To fa wata sabuwa, yanzu-yanzu rikici ya ɓarke da zanga-zanga a garin Abuja. Shi kuma wannan rikici da zanga-zanga ya samo asali ne lokacin da Solomon Dalung da shi da magoya bayansa suke son lalle kada shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da wata takarda wadda aka ce za a dinga sanar da zaɓe ta kafafen sada zumunta, inda su suke ganin lallai hakan ba daidai ne ba, bai kamata a ce an yi haka ba. Yana daga cikin dalilin da ya sa kenan suka fito suka fara wannan zanga-zanga. Sai dai dama ko da wani lokaci ita gwamnati idan ta matsa ma talakawan ƙasa, to lalle yakan sa talakawa su fito su mata bore, su kuma fito ƙuru-ƙuru suna cewa lalle abin da gwamnati nan take ba su ji daɗin ta ba. Domin dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu tun da ya karɓi wannan mulkin ƙasan, lallai talakawa suke fitowa suke yin zanga-zanga akan irin abubuwan da yake musu, lalle ba su jin daɗinsa. Domin idan ba ku manta ba, tun farkon mulkinsa aka fito aka fara irin wannan zanga-zanga, wanda sanadiyar haka a wancan lokaci da aka yi wannan zanga-zanga 1 ga watan Agusta, inda aka turo sojoji da 'yan sanda suka ci gaba da kama mutane suna kashewa haka kawai ba gaira babu dalili. Sannan kuma waɗanda kwanansu bai ƙare ba a ga lokacin nan aka kama su, inda aka je aka tsare su state CID, sai da suka kwashe kimanin wata uku uku a tsare. Daga nan ne kuma aka ce aka fito da su, inda aka gurfanar da su a gaban kotu. To amma saboda yunwa da dauɗa suke fama da ita, ko tsayuwa ma ba sa iya yi a gaban alƙali, wanda sanadiyar haka lalle alƙali ya ce lalle a wuce da su asibiti domin a binciki lafiyarsu a ga shin menene ke damun su. To bayan lauyoyi sun kai su wajen likitoci suka a'auna su, inda suka ce lalle suna fama da yunwa ne da kuma rashin lafiya shine ya ja musu wannan abun. To tun daga wannan lokaci mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta 'yan kudu da arewa suka fito suna zagin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda suka ce lalle wannan abun dai ba ƙaramin zalunci ne ba. Sannan kuma zaɓe na gaba na shekara ta 2027, to lalle babu wanda zai fito zaɓe domin ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu. To ganin wannan a wancan lokaci lalle Bola Ahmed Tinubu ya ce lalle ya janye wannan shari'a tsakanin shi da talakawa, wanda kuma dama irin wannan abun ba ƙaramin abun kunya ne ba a ce a matsayinka na shugaban ƙasa, wanda dama ko baka da mulki wayannan mutane ka fi ƙarfin su. To amma kuma saboda taɓewa na irin ƙasashen nan namu da shugabannin mu da suke fama da shi, wai kuma a ce lalle zaka fito ka ce wai zaka tsaya kai shari'a da talakawa, dama kowa ya san wannan ba ƙaramin komawa baya ne ba yake sa mutanen mu suke fitowa suke yin haka. To amma tun daga wancan lokaci zuwa yanzu an yi zanga-zanga a ƙasar nan tamu a Najeriya daban-daban, amma kuma ba zanga-zanga mai muni kamar waccan ba. Duk da dai kaga wayannan 'yan zanga-zanga ɗaya daga cikinsu ne inda yake bayani yake cewa lalle ga irin abin da suke so lalle shugaban ƙasar Najeriya ya tabbatar da shi, wanda kuma idan bai tabbatar da shi ba to ba za su daina irin wannan zanga-zanga ba. Shi dai dama wannan mulki na demokradiyya ne, kuma dama a dokar ƙasa kuna ganin cewar duk abin da kuka ga an yi muku ba daidai ba, to ya ba ku dama ku fito ku yi zanga-zanga. To sai dai mu wannan ƙasar tamu Najeriya, ko da wani lokaci duk lokacin da aka ce an muku wani abin da ba daidai ba, idan kuka fito kuka ce za ku yi zanga-zanga, to a ƙarshe sai ka ga cibiya zama ƙari, inda za a yi amfani da jami'an tsaro su fito su kama ku suna kashewa, wanda kuma in dai matsala ce a ƙasar nan kowa san cewar jami'an 'yan sanda da sojoji ire-iren su dai lallai sun fi kowa shiga matsala a ƙasar nan tamu Najeriya, domin kowa san cewar albashin da ake ba su bai ishe su, kuma daga dalilin haka ne yakan sa su ma suke karɓar cin hanci ko da wani lokaci idan an kawo masu ƙara, sannan suke karɓar kuɗin beli, wanda kuma kowa san cewa wannan haramun ne. Kuma ko shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya hau mulkin ƙasar nan ne domin dama ya yaƙi ta'addanci kuma ya yaƙi cin hanci, wanda kuma duk wannan abin da ya zo yaƙa ya zama to ƙarya kuma ya zama yaudara, domin ko ɗaya babu wanda ya yaƙa, wanda ma in bacin ƙaruwan wannan abin ba abin da ya faru. Tunda yanzu ku duba ku ga cikin wannan mulkin da muke na Bola Ahmed Tinubu, yanda 'yan bindiga kullum suke ƙara samun dama na kai har-hare suna kama mutane suna kashewa, abin da zai baka haushi wani lokaci idan sun yi garkuwa da mutane sun tafi da su daji, sai sun buƙaci a ba su miliyan 10 ko miliyan 20. Haka mutanen mu za su zo su sai da kaddarorin su, wasu ma har bara za a yi a ɗauki wannan kuɗi a kai ma 'yan bindiga, sannan kuma su ce kuɗin da aka kai bai isa ba, sai an so mashin ko sai an sayo wata waya.
Kuma duk da wannan ka'idar da ake yi, in an kai din ba fa sakin mutum za su yi ba. To shi yasa kowane lokaci an sha kiraye-kiraye, ba su ɗaya ba su biyu ba, wayannan mutane a daina ɗaukar kuɗin fansa ana ba su, domin yin hakan fa ana ƙara musu ƙarfin gwiwa ne. Kuma duk sana'a ta duniya yanzu in dai kana yin ta kana samun riba, to ba ka taɓa barin wannan sana'ar ba. To amma matuƙar aka ce yanzu kana yin ta ba ka samun komai, kai ba sai an baka shawara cewar ka bar wannan sana'an ba, kai da kanka ne zaka yanke shawara lalle ka bar wannan sana'an domin ka zauna lafiya. To amma kuma za ka ga mutanen mu kowane lokaci wayannan 'yan bindiga su ne suke ƙara musu ƙarfin gwiwa na wannan kuɗin fansa da suke ɗauka suke ba su. Tunda yanzu idan da a ce yanzu 'yan bindiga na zama mutane za su haɗa kansu guri guda, duk wanda suka ɗauka sai dai su kashe shi, su nemi kuɗin fansa su rasa. Na tabbatar idan aka shekara guda ba sa samun komai, to su da kansu lalle za su haƙura, za su daina wannan garkuwa da mutane. Abin da ya kamata mutane su gane shine ai kuɗin fansa ana ɗauka ana ba su, amma kisan da suke na mutane kaga ba su bari ba. To menene amfanin kuma a ce an ɗauki kuɗin fansa an bayar kuma su ci gaba da kawo mutane suna kashewa? Idan da ce yanzu suna kiyayewa ne, in an ba su kuɗin fansa ba sa kashe kowa, to kaga da shikenan, sai a ce in an ɗauki kuɗin fansa an ba su ba aibu ba ne ba. To amma abin da zai baka haushi, wani garin ma idan suka zo ba su ce ba su kuɗin fansa ba, za su kawo mutanen garin ne kawai su kashe su tafiye su. In sun je wani garin kuma su kashe rabi, sannan kuma su ɗibi rabi su tafi da za su ce a ba su kuɗi. To saboda ana jin tsoron su, kaga kuma sai a ɗauki wannan kuɗi a ba su. Sannan kuma in an ba su wannan kuɗin yau, idan suka kawo hari a nan garin, ko da sun karkashe mutane sun gudu sun bar wannan ƙauyen, to gobe wancan ƙauyen za su koma, inda can ma idan suka koma abin da suka yi a nan can ma shi za su yi. Haka kullum suke ta ƙarar da mutanenmu na ƙauye. Yanzu da dama akwai ƙauyukun da in ka je yanzu babu mutane kwata-kwata, wanda za ka ga a wannan ƙauyukun wani yana da gida ɗaya, wani yana da gida biyu, kai wani yana da bakin arzikinsa daga miliyan 1 zuwa miliyan 10. To amma an waye gari yanzu sanadiyar wannan 'yan bindigan da wannan har-hare da suke kaiwa da ta'addanci babu gaira babu dalili, mutane da dama duk sun bar wa'annan yankuna. To kaga ba ƙaramin cutarwa ba ne ba, ba ƙaramin zalunci ne ba. Gashi da zahiri ƙasar nan tamu Najeriya akwai gwamnati, to amma kuma gwamnatin za ka ga amfani da ya kamata ta yi mai ƙasar nan tamu Najeriya ba shi take yi ba, sallan ta kawai su ma mahukuntan ƙasar nan suke. To shi yasa kake ganin kullum abun ya ta karawa, kuma an rasa yadda za a yi maganin wannan abun har yanzu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
A rana ta biyu da fara zanga-zanga ne dai Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da a aike da sakamakon zaɓe a intanet. A zanga-zangar lumana da gamayyar ƙungiyoyin fararen hula suka ci gaba da gudanarwa a birnin tarayya Abuja, DW Hausa ta samu zantawa da jagororin ƙungiyoyin da ke wannan zanga-zangar. Ga kuma ɗaya daga cikinsu abin da yake cewa.
A tabbatar da cewa daga rumfar zaɓe an harba sakamakon zaɓe kai tsaye a kan transmission na INEC mai suna IReV, domin nan ne kowa zai ga sakamakon zaɓen shi kai tsaye daga rumfar zaɓe. Magana wani paperwork ta riga da ta ƙare. Ba mu son duk wani abu da zai kawo maguɗi a cikin zaɓen Najeriya.
Bangaren mata ma ya samu wakilci a wannan zanga-zanga da wasu ke ganin ta fara haihuwar ɗa mai ido, bayan da majalisar dokoki ta kafa kwamiti mai mutane 12 da zai yi aikin ƙara duba ta.
Kada mu yarda cewa waɗannan mutane 'yan majalisar da aka sa su su yi wa mutane aiki su zo suna ga mana cewa mutane ba su da abubuwa. Idan mutane ba su da abubuwa, to me amfanin su? Me suka yi a kai duk lokacin da kafin a zo ana zancen wai za a yi transmission ɗin, ana zancen na'urori ɗin, me suka yi a kai a tabbatar cewa duka 'yan Najeriya suna da shi? Kuma wannan abun ba gaskiya ba ne ba. Ba ƙauyen da zaki shiga yanzu idan kina son ki karɓi kuɗi ba ki samu masu POS da za su ba su kuɗi ba. Ba da na'urorin suke yi ba, ba da technology ɗin suke yi ba. To yadda suke yi wannan ɗin a yi haka. Kuma abban da ma haka, akwai wani abu da ake ce mishi Starlink, ko cikin ƙauyen ƙayayyau kake za ka iya samun transmission ɗin. Me yasa ba za su yi amfani da shi ba? Akwai mutanen ma da suke cewa su da kansu ma za su siya musu ba a samu ma gaba ɗaya a tura wannan abin.
Mutane daban-daban ne dai suka halarci zanga-zangar da yawansu dai matasa ne. Su dai waɗannan ƙungiyoyin fararen hula a Najeriya sun shirya zanga-zangar ne bisa rashin amincewa ko kuma ƙin sanya hannu da majalisar dattawa ta yi da sabon ƙudurin dokar zaɓe na aikewa da sakamakon zaɓen ta hanyar intanet. Lamarin da yanzu majalisar ta amince a haɗa biyu, wato ta intanet da kuma na tuƙa-tuƙa. Rukayya Basha, DW Hausa a Abuja, Najeriya.
Jama'a, salamu alaikum. Ina kira ga mutanen Najeriya ko musulmi akan wasu abubuwa da nake gani suna yawo a cikin social media. Wani mutum ya yi birthday na 'ya'yansa guda uku, amma kuɗaɗen da aka kashe abun ya yawa. Alhali ƙasar nan tamu ƙasar musulmi ce, kuma shi kansa birthday party ɗin nan ba addinin Islama ba ne, babu inda aka ce a yi birthday party.
Ai wani abu a kuma kashe kuɗi a cikin wannan rayuwa da muke ciki ta musulmi bai ba da gudunmuwar addini ba officially wanda za a gani, amma an ɗauki social media ana sawa ga wani mutum ɗan Kano musulmi wanda ya kashe kuɗi na fitar hankali a cikin social media, kuma a ce wai a wani a washi birthday. Birthday sunansa ma birthday ɗin turanci ne. Ai koyi da Yahudawa kuma shi kenan. Hizbar Kano tana kallo, shari'ar Kano tana kallo, ƙasanmu ƙasar musulmi, ba za a kira mutumin nan ba a yi masa nuna masa kuskurensa? Shi kenan haka za a yi don a koya wasu mutane nan gaba su ɗora daga inda ya bari. Ka samu kuɗi madadin a ce ka gina addini, ga azumi yana dosowa, ka ba da gudunmuwar da za ta nuna ka yi abin alkhairi, ka zo ka ji wani birthday party na yara ƙanana ba manya ba, wani kek ya siffa gida, wani kek saukowa yake, wani kek ga sunan bilata haddu. Wani kuɗi ne mutum zai kashe, kuma shi kenan hukuma tana kallo mutum yana almubazzaranci da dukiya wanda ya kamata a kama shi, a kama dukiyar lokacin da hankalinsa ya dawo a saka masa dukiyarsa. Don wannan abu ba hankali ba ne, bai kuma dace da addini ba. Kuma ƙasar mu ƙasar shari'a, sai gwaninta Kano garin musulunci ne, garin addini, garin komi, amma mutum ya zo yana ta'addanci da dukiya don tashi ce shike na sa ya ƙyale shi. Ni ba wai zancen ni a bai almajirai ko amma don mi mutum ba zai abin da ya fi alkhairi da wannan dukiyar ba. Ina kira ga al'umma da kada su yi koyi da wannan mutum, don bai koyar da wani abin alkhairi ba, don ba abin alheri ba ne. Duk mutumin da yake nema ya birthday party, kai dan kankanin abu wanda zaka daɗa wa yaran, ba wai kuma wanda zaka zo ka nuna wani ka kira manya-manyan mawaka, manya-manyan mutane, manya-manyan mata da komi a zo a tare a bai mawaka, wasu ba 'yan ƙasar nan ba, 'yan arewa ne, a ɗauki kuɗi a ba su matsananin yawa, alhali 'yan uwanka suna nan suna bara a bakin titi, baka ba da gudunmawa ba, baka bai wata makarantar islamiyya gudunmawa ba, baka bai makarantar allo gudunmawa ba, baka bai makarantar firamare da muke da su a ƙasar nan namu ba, cikin yara suna zama a ƙasa sai sun shimfiɗa kwali ko buhu suna karatu, baka bai wani abu a muhimmi ba taimako ba. A ce ka zo kana baiwa maroƙa da makaɗa 'yan binni irin na da, ko a ce masu kiɗa na DJ, kana ɗaukan kuɗi kana ba su. Ina kira ga mutane, ya kamata su dubi Allah, su fahimci wani abu addini ba ne. Ya kamata su koyi su jiyo su kalli me ya kamata su yi, ba wai kawai abin da zuciyar ta raɗa musu ba, ko abin da matarka ta ce, ko abin da mata suke faɗa ma kawai ka ɗauka don saboda ra'ayin mata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To baba, kana ganin wannan mawaƙi da aka ɗau kuɗi kusan naira biliyan 1 aka bashi a wannan birthday da aka yi na bawan Allah nan, ya kake ganin abun?
Bai dace ba. Ai shi yasa na ce an ɗauko mawaƙa yan gasu nan dai wanda suke shashanci, a ɗauki kuɗi masu yawa a ba su. Shine ni misali, akwai makarantu na allo da suke buƙatar taimako, akwai makarantun islamiyya da suke buƙatar taimako, akwai masallatai da suke buƙatar taimako, akwai abubuwa da yawa da suke buƙatar taimako, akwai abubuwa da yawa da ya kamata a taimaki addini. A ce kayi yanzu ka ɗauki biliyan 1 ka taimaki yara, ko ka taimaki sutura da yara za su sa, ko ka taimaki masallatai, ga azumi ya doso, ai kayi gwaninta. Biliyan 1 ba wasa ce, biliyan 1. Yara a garin nan suna yawo ba takalmi, ba riga, suna riƙe da roba suna bara. Tun da an je homo da su, mu karɓe su, mu ba su gudunmuwar da za mu ba su. Bai kamata mu watsar da su mana ɗaukan wasu mutane muna kyautata musu, wanda kyautata da bata da lada, babu addini, babu komai a cikinsa. Assalamu alaikum.